طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau 8 ga watan Ramadan, hijira 1439 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ta daidai da yau muna 24 ga watan 5 shekara ta 2018. Majalisi ne na Ƙur'ani na tafsiri da yake gudana a cikin wannan wata mai albarka a wannan masallaci na sahaba da ke Kundila a dukkan shekara. In yan uwa ba su manta ba, a jiya muna cikin Suratun Nisa kuma mun tsaya kan ayata 25. Yau za mu ayata 27 na 28, yau za mu ɗora kan ayata 29 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ta hanyar kasuwanci wanda ya gudana bisa yarjejeniya da yarda a tsakaninku. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku, inna Allaha kana bikum rahima, lallai Allah ya kasance mai tausayi ne gare ku, mai tausayi ne gare ku. Shi yasa kisan kai bai halatta ba, ba za ka ce kaina ne, in na kashe kaina ina ruwan wani. A Allah mai tausayin ku ne. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata waɗannan abubuwa da aka haramta, Ya aikata su udwanan, yana mai ƙetare iyaka, yana mai ƙetare doka da shishigi, wa zulman, kuma yana mai zaluntar kansa, domin duk wanda ya ƙetare dokar Allah kansa ya zalunta. Allah ya ce fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi cikin wata wuta ta musamman. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma wannan ya kasance abu ne mai sauƙi a wurin Allah Maɗaukaki. Malamai suka ce yayin da aka gama bayani akan ayoyi wanda suke da alaƙa da maganar mata da aka haramta aurensu, shine al-muharramat wato minan nisa, da aka gama bayanin su kuma sai aka adafin wannan magana yanzu da bayanin kuma wasu abubuwa da aka haramta na cin dukiya tsakanin al'umma. Can alaƙa ce tsakaninka, wato matan da za ka aura aka ce ga su haramun kakka aura, aka bayyana su don ka san haramcin su, kuma in ba su ba ka san halal ne. To sai aka dawo kuma za a yi bayani akan abin da yake al-muharramat al-muta'alliqa bil amwali wal anfusi, abubuwan da aka haramta wanda suke da alaka da dukiyoyi da kuma rawuka. Isra bayanin muharramat al-muta'alliqa bil ibda, bayan an gama bayanin wanda aka haramta mana na mata, to kuma sai aka kawo wannan hibzan, wato hibzan li huquqil du'afa, domin a dai ci gaba da bayanin kiyaye haƙoƙin masu rauni. Domin ita dukiya, a idan azzalimi ya tashi zai zalunci, to galibi yakan nemi wanda yake mai rauni ya zalunta. In ka ɗauka ka dubi yau yadda ake ta ɓangaren dukiya, zaluncin da ake yi, da wahala ka ga na ƙasa mai rauni ya tafi ya taɓa dukiya na sama da shi, ko dai ya ɗau makami wanda makamin ne yake ƙarfi a gare shi, mai dukiya ya saka mai, kamar yau 'yan kidnapping da suke yi. Zaka ga ya zo ya nuna bindiga, ya nuna makami, an tafi da wanda aka tafi da shi din. Sannan a can ai ta nuna ko ran shi ko kuɗi da za a kawo, ko ranka ko kuɗi, ko a kawo kuɗi ko mu kashe ka. To kaga a daidai wannan lokaci shi mai rauni ne, ba yadda ya iya, bai da ƙarfi, bai da makamin da zai iya kare kansa, ba wani jami'in tsaro da zai kare shi, a daidai lokacin ya zama mai rauni. To haka nan ɗan fashi sadda ya faɗo maka ko ya tsare ka, haka nan ɓarawo banda mai sata a ɓoye, duk waɗannan za ga masu ƙarfi ne. Haka nan sata irin wacce ake ƙarƙashin gwamnati, za ka ga duka mai ƙarfi ne yake sace dukiya al'umma. To duka waɗannan abubuwa Allah subhanahu wataala bai yarda da su ba, shi yasa sai aka jero haramcin su. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Kalmar baɗin tana da faɗin gaske. Duk dukiyar da za a ci ta ba da yardar rai ba, ko ta hanyar sata ko ƙwace ko caca ko ta hanyar riba da akan ci ko ta hanyar 419, duk waɗannan sunansu albaɗil. Domin albaɗil kishiyar haƙƙu ne. Wancan ku ci dukiyar ku bisa gaskiya ta hanyar kasuwanci, ta hanyar kyauta, ta hanyar sadaka, ta hanyar da shari'a ta yadda, shine bil haqqi kenan. To kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar barna. Su ne waɗannan abubuwa kamar yadda Ibn Kasir nan ya lissafo su: cin dukiya ta hanyar da shari'a ba ta yadda ba, hanyar riba, hanyar caca da makamantansu, nau'o'i dai na dukkan hanyar da shari'a ba ta yadda ba, sunanta alba'il. In an bi an yi mu'amala an ci dukiya tsakani. Sai Allah ya ce dukiyarku, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku da barna. Yayin da wani ya zo ya ci dukiyarka, taka ce a daidai lokacin. Shi ma yayin da wani ya je ya taba tashi, tashi ce. Shi yasa sai aka jingina dukiyar zuwa gare ku. Ita dukiya asalinta ta Allah ce, yana ba mai ita ne riko ya gaya zai yi, zai cire haƙƙin Allah a ciki, zai sarrafa ta yadda Allah ya ce, zai ciyar da ita inda Allah ke so, ko zai yadda ya ga dama. Shi yasa ake cewa almalu malullahi, dukiya dukiya ta Allah ce, kai an baka ne ka riƙe a gaya za ka yi. Wannan haramci din yana nan a cikin dukkan yau abin da ake gudanarwa.
Abinda muke gani, ka karɓi dukiyar wani da sunan rance ya baka, za ka je ka juya, in ka sayar ka kawo mai kuɗin, in kana sayarwa ka ƙi kawo mai, a ta rikici. Wannan cin dukiya ne da ɓarna. Magana can da muka yi baya ɗazu ta hanyar cin dukiya maraya, ita ma cin dukiya ce da ɓarna. Hakanan abin da muke ta gani yau na ƙwace da kowa nayin da duk wannan gaba ɗaya yana ƙarƙashin haramcin nan. Allah ya ce kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku da ɓarna. Sai Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai in ta hanyar kasuwanci ne wanda ya gudana tsakaninku bisa yarda, an taradin minkum. Kai ka ce wannan illa ɗin istisna'i ne daga cikin wancan kar ku ci dukiyoyinku da ɓarna. To ta hanyar kasuwanci ana cewa ku ci kenan. Shine malamai suke cewa istisna'i ne munqati, wato ba daga cikin abin da can aka haramta aka ɗauko shi ba. Can cin dukiya ta wancan hanyoyi daban haramun ne, shi ko kasuwanci asalan halal ne. Kinan ana cewa sai dai ta hanyar kasuwanci dai gudana tsakaninku wanda ya gudana bisa yarda. Shi yasa kalmar taradi ya zo, an taradin minkum. Ga littafin nan nawa, kai kuma kana so, kai littafin kake so, ni kuma kuɗi nake so. Nawa za ka saya, nawa zan sayar maka? Mu kulle ciniki 2,000 albarka, 3,000, har mu daidaita akan abin da na yadda ka yadda, shi kenan ka bani kuɗi in baka littafi. Wannan shine an taradin minkum, cinikayya da kasuwancin da ya gudana tsakanin ku bisa yarda. Ashe kaga kasuwancin da shari'a ta haramta su ma duk suna cikin cin dukiya da barna kenan. In ka koma Kitabul Buyu, zaka ga malamai sun ware cinikayya na halal kuma sun ware cinikayya na haramu. Wannan cinikayya da ake ta haramu ita ma tana cikin bilbaɗe. Yau irin kasuwanci da ake ta yi ka kasa gane kan shi, ya me ake nufi, abu ne a kudindine, a cikurkuɗe, musamman kasuwancin da zai fito daga hannun Yahudawa ko daga hannun 'yan China ɗin nan, za ka kasa gane ina aka sa gaba. Wani lokacin kuma su ne suke da tsari na gaskiya, ga riba, ga uwar kuɗi, ga riba, ga abin da za ka saya, ga kuɗinsa, ga kima, ga komai. Sannan nan inda aka ce wato an taradin minkum ɗin nan, cewa za ku ci ne, wato yadda tana kasancewa ta ƙauli ko ta aiki. Ma'ana in muka zo za mu saye da sayarwa, sai na ce maka nawa ka saya, na saya kaza, a'a albarka, kaga nan ƙauli ne. Wannan shi ake nufi da taradi kawai, ko ishara da nuni su ma suna tsaya matsayin ƙauli. Malamai wasu suka ce a dole sai an sami ƙauli, nawa ka saya kaza, eh a har a daidaita. Wasu ka ce a'a, ishara ma ta isa. In ka zo supermarket ka ga an rubuta kaya wannan farashin shi kaza, wancan kaza, wannan ishara aka yi maka, ka ɗauka ka zo ka biya wannan kuɗin ka fita da kashi kenan, akwai yadda tsakani. Ka yadda da farashin shi yasa ka ɗauka, su kuma ka biya su kuɗi shi yasa suka baka kauce. To duka wannan shi malamai suka ce kenan taradi zai iya kulluwa ta hanyar me? Ta hanyar faɗi ko ta hanyar rubutu ko ta hanyar ƙauli ko ta hanyar ishara, ko ɗaga kai ka ce wannan kaza, kamar da ake ciniki da kurma, ko ka ce mai haka haka, kai abin nan ka yadda ya ɗaga kai ya da shi kenan, ciniki ya yi, ko cinikin kurma kenan. In ya nuna da yatsu kai ka fahimta, ya fahimta, aka ƙirga kuɗi aka bayar, ciniki ya samu saboda an sami taradi a tsakani. An fahimta da kyau. Duk wannan ƙarƙashin kasuwanci ne wanda Allah ya haramta mana, wato wanda Allah ya halatta mana mu yi, kuma ya haramta mana mu ci dukiyarmu da ɓanna. To da aka faɗi kasuwanci kaɗai cewa illa an taradin minkum, shan kasuwanci ne kaɗai hanyar cin halal? Ba wasu hanyoyin? Ijara, yarhamukallah, kamar ijara shine abin nan da ake kiran shi kwadago kenan, ko kuma leburanci, shi ba hanya ce ta cin halal ba? Ai shi ma malamai suka ce ita tijara kalma ce mai faɗi, abubuwa da yawa suna shiga ƙarƙashinta. Yayin da ka je kamfani aka ɗauke ka, ka yadda za a biya ka 100,000, 200 a wata, kana masa aiki a wannan kamfanin. A lokacin ai an ƙulla ciniki ne tsakanin energy ɗinka Wahalar da kake yi kake ba da ita a wata, kai kuma ake baka wannan kuɗi kake amfani da su. Kaga shi ma kamar kasuwanci yake. To shi ma ita ma hanya ce ta halal. Duka wani abu da za a kulla na yarjejeniya na ijara, kaza za ka yi man akan kaza, na yadda ka yadda aka yi, ita ma hanya ce ta halal kuma daidai take da kasuwanci. Haka nan sadaka, aka kawo abu aka baka, wanda ya baka ya baka sadaka, ka je ka ci, ka ci halal. Ya kawo ya baka kyauta, ka ci halal. Duk waɗannan hanyoyi ne na cin halal, amma an faɗi kasuwanci saboda shine ƙololuwa na abin da ya fi faɗi wajen hanyar da ake bi a sami dukiya kuma ake bi a sami halal, muddin an gudanar da shi yadda Allah ya ce. Shi yasa ake so cikin al'umma a sami 'yan kasuwa. Kasuwanci faradu kifaya ne, ba za mu tare dukkan mu zama 'yan kasuwa ba, amma kuma wajibi a sami 'yan kasuwa a cikinmu, domin idan babu 'yan kasuwa, sanda ka tashi buƙatar kauruwa za ka je ka saya. Kaga kenan kasuwanci halal ne a sami 'yan kasuwa kuma su tsaya su yi kasuwanci irin na sahabbai wanda Allah ya yabe su, ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Wasu mazaje ne na musamman na sahabbai, su saye da sayarwa da kasuwancin su baya hana su ambatan Allah. Lokacin sallah na yi sai a tattara a aje, tunda saye da sayan ba karewa zai ba, aje a yi sallah. Har yau kasuwar Madina in ka je aka kira sallah, haka yan kasuwar ta suke. Ana kiran sallah kowa zai jingina kasuwanci, duk ko cinikin da yake da riba da yake ci, sai an sallame sallah sannan zai buɗe shago. Haka ya kamata al'umma musulmi su zama. Idan ka je Madina aka kira sallah, za ka ga hatta tituna suna ƙarancin mutane. Haka nan kasuwa duk an ɗaɗe an tafi masallaci, saboda mai sallah ita ce gaba da komai. Amma munan ana kiran sallah, wani ga shagon shiga masallacin ko a jikinsa ba ruwansa, gogar naka shi kila cewa zai ba yanzu zai ba, sai nan gaba zai hada, ko kuma sai ta nuna zai. Allah ya tsare. Allah maɗaukaki yake cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku. A nan wurin malamai suka ce aka faɗi kai, kaga ashe in an ce kar ka kashe kanka, min babu aula kuma ka kashe wani kenan. Hanin kai karan kanka an ce kar ka kashe kanka, ashe min babu aula kenan, ba sai an ce maka kuma kar ka kashe wani ba, tunda kai ba ka yadda ka kashe kanka ba, to ina kuma ka je ka kashe wani kenan. Kuna fahimta da kyau? Kenan kisan kai haka wasu malamai suka ce, wasu kuma suka ce a'a, ai abin da ake nufi wato karku wala taqtulu anfusakum bi irtikabi maharimillah, kar ku kashe kawunan ku ta hanyar aikata manya-manyan abubuwan da Allah ya haramta. Abubuwan can da aka lissafo a baya, kar ka je ka aikata su, domin ka aikata su kamar ka kashe kanka ne. Kuma haka ne ai ko ka yi aikin da za a jefa ka ko za a jefa shi wuta, ina sauran kisan kai? Ai kisan kan ma da yafi kowane kenan, domin ka yi laifin da za a jefa ka, wannan sababinsa za a jefa ka cikin azaba, ko kuma ka yi wata ma'asiya sababinta sai an ɗanɗana maka wuta. Dukkan waɗannan suna cikin kisan kai. Haka wasu ka fassara wurin, suka ce wa aklu amwalikum bainakum bil batili, da cin dukiyoyi a tsakanin ku duka suna cikin kisan kai. Ka ci dukiyar wani tana nan sai an rubuta, domin babu ba za a ƙyale ba. Ku duba yadda haƙoƙi suke, za ka iya saba ma Allah ka ce Allah na tuba ya fi maka, amma haƙƙin wani na nan, yana nan a kanka, sai ka nemi ya yafe maka ko sai ka mayan mashi. In ba haka ba sai an yi hisabi gobe kiyama. Ashe wa mutane da suke ta neman duniya ta hanyoyi na haramun, da sun san ayoyin nan, sun fahimce su, sun imani da su, ba za su yi ba. Ka je ka tsara hanya, mutane su zo za su wuce da motar su, kawai ka ɗaga hannu ka tsare su, ka sa uniform irin na jami'in tsaro. Shi wanda yake a motar tsammani yake jami'in tsaro ne, kana zuwa kawai ya nuna maka bindiga, fito. Shikenan ka fita a daji da kai, a tafi da kai, a dinga azabtar da kai, sai bayan kwana 2 3 sannan a fara waya da yan uwanka, ku kawo miliyan 100 in kuna son ransa, ku yi kaza, ku yi kaza. Haka za a dinga ciniki da yan uwan wanda aka kama har sai an kai yadda suke so, ko kuma yadda miliyan 3, miliyan 5, sannan a zo a ce ku je ku aje wurin kuɗin wuri kaza.
Sannan ku zo ku ɗau ɗan uwan ku kaza. Kai ka ce a fim, a yau abin da ake ta kenan. Tunda ana yi a can kudancin ƙasar nan ana jin labari. Labari da ake ji ya gangaro, ya gangaro, ya zo wajen Abuja. Yanzu ya gangaro ya zo tsakanin Abuja da Kaduna. Yanzu ya gangaro ya zo tsakanin Kano da Zaria. Nan dai in ka tafi wasu su ina ne, duk abubuwan da ake ta kenan. Ya ma gangaro ya zo cikin gari. Wace irin masifa ce wannan? Masu yin wannan sun imani da Allah kuwa? Sun yi imani da ranar lahira? Sun imani za a tashin kiyama? Wani kuɗi za a baka? Me za ka yi da su? Wannan kuɗin naka ne, halallinka ne? Kuma ka ce za ka kashe rai, rai wacce nan aka ce kar ku kashe kawunan ku. ‘Ya'yan uwa, wallahi halin da muke ciki ya kamata a sake dubawa. Wani bala'in in ya zo, watakila akwai sababin zuwansa. Sai a koma a sake review, a duba ko dai mun sake jangolo fushin Allah ne, shi yasa ya kawo bala'in. Yau ba wanda zai ce ya kubuta daga wannan bala'in, kamar sai da Boko Haram ya zo, ba wanda zai ce ya kubuta. Na cikin masallaci bai kubuta ba, na kasuwa bai kubuta ba, na ofis, na gida, na ina, ko ina bala'in ya baibaye. Sai da Allah ya kawo ya ɗauke mana. Aka yi ta addu'a, kowa ya da ba mai iyawa sai Allah. To shi ma wannan kidnapping ɗin, abin da ya kamata kenan mu koma ga Allah, mu yadda cewa watakila laifinmu ne ko laifin wasu a cikinmu suka taɓo fushin Allah ya sauko da bala'in. Aka sami wasu aka cire masu tausayi, aka cire masu imani, su kama mutum su tafi da shi su dinga azabtar da shi cikin jejin Allah saboda kuɗi. Kuɗin da suke in za a baka duniyan nan gaba ɗaya saboda rai ɗaya da za ka taɓa mutuncinta, duniyar ba ta kai ƙima ba a wurin Allah sama da wannan bawan Allah da za ka taɓa. Amma yau ku dubi yadda ake ce da rawukan al'umma, wani a kai kuɗin kuma a kashe shi. Abin da ake ce kina yan uwa. To mu koma ga Allah, mu duba kilan kuskuren mu ne, mu ta istighfari, muna tuba, muna roƙon Allah, kuma mu ɗauka ba mai iya mana sai Allah. Dan ba za ka iya duk hanyoyin nan da ƙasar nan ka sanya mata jami'an tsaro da jeji da ko ina, ka ce ko ina ana so a kama ɗan kidnapping, wa zai iya wannan? Ba wanda zai iya, ba wasu 'yan sanda da sojojin da za su iya wannan, babu su. Ina suke? Unguwa za ka ganta faɗinta da ƙaruwarta sama da shekara 20 ko 30, division na 'yan sanda inda yake haka yake, ba ƙara shi ba. Su kuma 'yan sandan suna nan haka. To wanda cikin gari ba iya isar da 'yan sanda su tsara komai ba, ina ga daga gari zuwa gari, ina za a iya? Kaga dole mu koma ga Allah, mu gyara wannan kisan kan da ake, abin ya wuce yadda ake, rashin tausayin ya yi yawa. Kuma inda an koma bayanin da muka yi na ranar, ana shari'ar Allah, shikenan. Amma babu, an kama mai laifi an je an tsare shekara da shekaru, an je an kama shi an ɗaure, an je an kama shi an mai hukuncin da ba irin na Allah ba. Allah ba zai sanya tausayi ba, kuma masu yin ba za su bari ba. Fatan mu mu gare kuskuren mu mu gyara, ita kuma hukuma ta tashi ta kula da rawukan al'umma. Allah ya tsare mu. Karkashin wannan aya, jiya mun karanta hadisi wanda nan ya kamata ya zama, na jin bisa kuskure wajen karantawa na kai shi can. Nan ne hujja da dalili, hadisin Amru bin al-As da suka tafi yaƙi, da suka je ya sami mafarki kuma lokacin sanyi. Ya zo shi ne limami, ya wuce ya sallah da taimama, su koma mu da alwala. Aka gama suka dawo gida, labari ya je ma manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar an kai tsegumi kinan ko ƙara. Annabi ya kira Amr bin al-As, haka ne kai kayi mamamu wato sallah da taimama? Yace eh, sanyi ake muku muku, kuma nake jin tsoron in na amfani da ruwa kila ya zama sababin mutuwata. Kuma sai na tuna faɗin Allah maɗaukaki, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan ku da kanku. Shine naje na taimama na yi sallah da su. Annabi sai ya dariya, bai ce komai ba. Kaga kenan magana ta tabbata kenan, da laifi ne sai ce kayi laifi, sallar ba ce ba, sai su sun sake sallah, kai ma sai ka sake, ko kuma wannan an yi kar a ƙara. Amma annabi sai dariya. Kaga kenan duk sadda zaka shiga wani bala'i wanda zai ja maka ka rasa ranka, to a shari'ance ba a yadda ka shiga ba. Duk abin da zai ja sababin ka rasa ranka, to shari'a ba ta yadda ba. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawm al-qiyamah.
Duk wanda ya kashe kanshi da kanshi, to lallai za a yi masa azaba da abin da ya kashe kansa gobe kiyama. In wani makami ne da shi za a yi ta masa azaba, in wata bindiga ce yasa ya harbe kansa, in wani abu ya caka ma kanshi, kamar yadda ya faru zamanin wato manzo sallallahu alaihi ya ba da labari, ya ce kana rajulun mimman kana qablakum, wani mutum can kafin ku lokacin Ahlul kitabi kenan, wa kana bihi jarhun, yana da wani rauni a jikinsa, fa akhadha sikinan a nahara biha yada, sai ya ɗauki wuka sai yanka hannunsa inda jijiyar jini take, ya yanka jini koye ta kwarara bayan yankawan, fa mara addamu hatta mata, jini bai tsaya ba yana ta kwarara, jinin sai ya gama tsiyayewa har ya mutu. Saboda haka qala Allahu azza wa jalla, annabi ya ce sai Allah maɗaukaki ya ce abdi badarani bi nafsihi haramtu alaihi aljanna, wannan bawan nawa ya gaggauta kawo kansa wurina, to ni kuma na haramta masa aljanna. Kaga ashe kisan kai ba ƙaramin matsala bace, babban laifi ne. Ko da kila zaka ce a'a haramcin ba na har abada ba ne, inda ya mutu da imani, to lallai laifi ne, yana cikin manyan kaba'ir. Ya kamata mu gane da kyau, yau irin wannan abubuwan suna ta karuwa cikin al'umma. Da can sai ƙasashen turawa kafirai za ka ta ji ya rataye kansa, ya shaƙe kansa, ya bindige kansa, amma abin ya gangaro cikin al'ummar musulmi yanzu. Kawai mutum ya shiga cikin matsin rayuwa da kunci, baya karatu, ba imani, ba komai, ba koma ga Allah, sai ya tunanin kamar ya kashe kansa shikenan ya huta. Wannan tunani ne mara kyau. Ga hadisi abin da muka ji ya saba ma wannan ayar, bai dace ba wani ya ɗau makami ya ce zai kashe kansa da kansa. In kai haka ga dalili mun ji, kuma sannan kashe kankan kamar kana ɗaukan ita rayuwar taka da kai karan kanka, kana mallakar kanka. Alhali dukkan mu bayi ne na Allah. Allah ya halicce mu, mu bayin shi ne, shi yake sarrafa mu yadda ya so, sai yadda yake so za mu yi. Shi yasa ka je ka kashe kanka ko ya kashe kansa can, wannan kamar kana nuna kai kake da ikon kanka, ka manta ba kai ka halicci kanka ba, Allah ne ya halicce ka. To tunda shi ya halicce ka, shi ke da iko a kanka kenan, ba kai zaka wato aikata wannan aika aika ba. Mun ce idan har an hana kashe kai, to ina ga kuma kashe wani, shine min babu aula, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗi a nan wurin. Me Allah ya ce aya ta gaba? An karanta ta. Wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman, duk wanda ya aikata haka bisa wato ƙetare iyaka kenan, ga inda aka ce kai yayi ƙetara, sannan yana mai zalunta kansa, to lallai fa sawfa nuslihi nara. Malamai suka ce nan da aka ce man yaf'al zalika, waɗannan hane-hane, wasu suka ce tun daga farkon sura hannan, wanda duk ya aikata waɗancanan kabuwan da aka haramta tun daga farkon sura nan hannan, to lallai za a shiga da shi wuta. Wasu suka ce abin da ake nufi da mirin zai koma ne zuwa abin da aka faɗi na kusa, shine kisan kai. Wasu suka ce a zai haɗa hadda maganar wannan cin dukiya da ɓarna, wanda duk ya ci dukiya da ɓarna ta wani, ko kuma ya kashe kansa da kansa, ko ya kashe ran wani, to lalle za a saka shi wuta gobe kiyama, Allah ya tsare mu. To duk dai wannan malaman tafsiri sun kawo wannan taujihat din, kowane ka ɗauka zai shiga. Idan hana ka ake tun daga farko hannan, ai an hana ɗin haramun ne. In kuma wannan ɗin ake nufi, dai Allah ya ce wanda ya haka fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi wuta. Sannan a wannan kina Allah ya tsare mu. Ne ƙarshen ayar? Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma yin hakan a wurin Allah abu ne mai sauƙi. Na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan ababai haramun da muka hana ku aikata su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare ku munana wato ƙananan laifukan ku, wa nudkhilukum mudkhalan karima, kuma mu shigar da ku mashiga ta karamci.
Ita ce aljanna kenan. Wannan aya, in tajtanibu, in kuka nisanci, ma hauna anhu, abin da aka wato hana ku su, abubuwan da aka hana su ne kaba'ir zunub kenan. Sai Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku ƙananan zunubai. Wannan cewa ƙananan ko kuma manya-manyan zunubai su ne kamar me? Wani hadisi wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan laifuffuka masu halakarwa guda bakwai. Sab'al mubiqat, manya-manyan laifuffuka da zunubai masu halakarwa guda bakwai. Ƙila ya Rasulallah, wa ma hunna? Sahabbai suka ce waɗanne ne su ya manzan Allah? Kasan su sahabbai tsoron zunubi suke, tsoron laifi suke, da sun ji za su kasa kunne su ji dan su nisance shi, tunda an ce masu halakarwa ne, su ko ba su su halaka, kullum so suke sami tsira, sami kuɓuta, su sami rabauta. Sai suka tambaya annabi, kare sai ya ce a shirku billah. Na farko shine shirka da Allah, hada Allah da wani wajen bauta, hada shi da wani wajen rububiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Wa qatlin nafsin lati harrama Allah illa bil haqq. Nabi shine da kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi na shari'a. Na uku sihiru, da sihiri shine ka je kai ma wani abin da za ka kawo mai da hankali ko ka kawo mai da abin nan ko ka zama sababin wata cuta, didai gashi nan sihiri wani babi ne mai zaman kanshi. Wa akalu riba, da cin riba, shi ma yana cikin manya-manyan zunubai. Wa aklu malil yatimi, da cin dukiyar maraya. Wa tawalli yawma zahfi, da juya baya wato inda ake gumurzu da kafirai, kai ka juya ka tafi ka gudu kenan. Wa qalbil muhsanatil mubiqa wa binna wato mu'minatil ghafilat, da yamma mata katangaggu kazafi, mata muminai kamammu, ka kalle su kai masu kazafi, to yana cikin manya-manyan kaba'ir, manya-manyan zunubai. Ranar Lahadi akwai wata lakca ta mata da za mu gudanar wacce takenta shine wato istinabi asabul mubiqat, nisantar laifuffuka guda bakwai manya-manya. Wannan hadisi malamai suka ce to wannan kamar an lissafa iyakacin manya-manyan zunubai kenan. Can Allah ya ce in kun nisance su za a kankare muku ƙanana. To waɗannan da annabi ya faɗi su kenan? Malamai suka ce a'a, ai ba su kenan ba, kawai an faɗa adadi ne bai da mafhumi. Kamar yadda aka ce ne Allah yana da sunaye 99 wanda ya kiyaye su, kun fahimta da kyau, kaga an faɗa adadin amma ba su ne kaɗai iyakacin sunayen Allah ba. To haka nan a nan ma ba su kaɗai ba ne, domin Ibn Kasir nan ya ta kawo ya ta zaƙulo manya-manyan zunubai wanda ambatansu ya zo cikin hadisi. Kun ga zagin iyaye na ciki, guje ma iyaye na ciki ko? Sannan zina da matar makwabci yana cikin manya-manyan zunubai. Sannan rantsuwa irin ta gamus, ka rantse kan ƙarya, ka san ƙarya ce amma ka rantse, duk suna cikin manya-manyan zunubai. Sannan da rantsu da ainihin wato zagin musulmi, kawai ka sami musulmi ka ɗura masa zagi ba bisa haƙƙi ba, yana cikin manya-manyan zunubai, domin annabi cewa ya kamar ma kashe, wato kamar kashe shi ne. Suna da yawa da Ibn Kasir nan ya lissafo, duk ya ce suna cikin manya-manyan zunubai, amma aka faɗi waɗannan. To da aka ce ne wanda ya nisance su za a kankare mashi ƙanana, yaya ake definition ɗin manyan babban zunubi? Malamai sun ta bayani da yawa, sun ce abin da ake nufi da babban zunubi shine zunubin da ƙarƙashinsa akwai ya tarattabul uquba, da abin da aka nassanta in kai kaza za a yi maka kaza na zunubi. Kamar kaga zina, wanda ya yi akwai abin da za a yi mai tun a duniya. Haka sata, kuna ganewa, akwai abin da za a yi mashi. Haka nan wanda ya yi wani kazafi akwai haddi da sauransu. Wasu ka ce irin wannan su ake kira manyan kaba'ir. Wasu malaman suka ce a'a, wanda aka nuna narko na azaba da za a yi mai wannan laifin. To dai sun ta tarifa daban-daban. Ƙarshe malamai suka ce abin da wato ake nufi da babban zunubi Komai girman shi, idan mai shi ya tuba ya bari, shi ke zai zama ba babba ba, ta Allah zai yafe mashi. Kuna ganewa? Shi kuma ƙaramin zunubi da ake nufi da shi, duk yadda kake ganin kankanta sakana yi yau kai gobe kai kai ta yi suka yawaita, to shi kuma zai zama babban zunubi. Shi yasa shi ma ba a kiran shi ƙarami din. Abinda nassi na hadisi annabi yake cewa iyakum kuma haqqiratu zunub, a hirɗanku da ƴan ƙananan zunubai da kuke rainawa, irin su in suka taru su suke kai mutum wuta. Annabi ya buga misali da yadda manyan ƙananan zunubai suke halaka mai shi. Ya ce misali an zo ana buƙata za a dafa abinci, kai ne kake da yara, sai ka ce kowa ya je ya kawo kara ƙwaya ɗaya, ko ya je ya kawo wani ice ƙwaya ɗaya. Kowa ya je ya kawo, sai a haɗa a dafa wannan abinci a ci, kowa ya ƙoshi. An fahimta? A muna bayani akan cewa raina zunubi ƙarami, ka aikata shi yau ka yi gobe, to zai zama babba kuma zai iya halaka ka. Muna misali da hadisin da ya cewa kana da yara, ka ce ku je kowa ya kawo kara ƙwaya ɗaya a haɗa don a dafa abinci. Wannan zai nuna yau haka ƙananan zunubi, yau ka yi wancan gobe, tore da suka taru, abin da babban zunubi ke sawa shine a jefa mai shi cikin azaba, to shi ma ƙananan haka za su zama ma mai shi. Kamar yadda wancan kara ƙanana suka haɗu suka dafa abinci an haɗa su, to haka nan shi ma wannan. Shi yasa kullum malamai suke cewa yana daga cikin alamar imani ga bawa, idan ya yi abu ba daidai ba ya riƙa ganin girman abin, komai ƙanƙanta shi ya jirka jin ba daɗi, me yasa ya kaza, ya riƙa ganin girman shi, to alama ce ta imani. Kuma suka ce yana daga cikin alamar munafunci nifaƙa, mutum ya yi laifi zunubi babba amma ko a jikinsa shi baya ganin yayi wani abu, ba wani abin damuwa, ba komai, to alama ce wannan ta munafukai. Raina laifi, ka yi laifi kuma kai ta ganin kamar ba komai kake ba, alama ce ta munafunci. Yanzu laifukan da ake yi ɗin nan a ƙasar nan duk suna cikin wannan babin. Masu su sun yi amma ko a jikinsu ba sa ma jin sun yi, ba sa jin laifi suka yi, musamman suna ganin yadda ma za su yi za su kare kansu. Yau an waye gari mai laifi shine ake shafa, wato kamar wani ɗan gata kenan, shine ɗan lele, shine waye, mara laifi kuma shi wanda bai waye ba kenan. Ka yi laifi ka taɓa dukiyar al'umma, to wannan ba komai ba ne ko a ciki. Da an magana sai a ce ai suwana sun yi, suwana sun yi. Ba ka hangen lahira ka sanda za a saka ka kabari, wallahi babu kowa daga kai sai mahalicci. Malamai suka ce manya-manyan zunuban nan guda bakwai duk akwai nassi na Qur'ani a kansu. Da aka fara mana da al-ishraku billah a cikin wannan sab'al mubiqat, suka kawo aya inda Allah ke cewa cikin suratul hajji, wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama fatakhaffafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rih. Hakanan cikin suratul nisa'i, cikin sura da muke ciki, da aka kawo maganar wato cin dukiyar maraya, yana cikin manyan har abubuwa. Mun karanta aya ko kuma wato mun karanta ta a baya, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara. Haka nan cikin suratul baqara da aka yi wato da aka yi magana na cin riba, aka ce tana cikin manya-manyan zunubai. Allah ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Haka nan da aka yi maganar wato jifan mata katangaggu kamammu, kaga mace ta wuce da hijabi, wata hada niqabi, ta rufe jikinta kirif, sai ka ce da Allah ƙyale su wannan matan, hai kai dai ka ƙyale su kawai, kai dai ka ga mace. Kaga me kake nufi? Ta yi abin da Allah ya ce ta yi, kai kuma kana nema ka jefe ta da wani abu daban. Wannan kuskure ne, za ka iya shiga cikin wahala, domin idan wasu ma cewa suke yana kai mutum ga kafirci. Allah ya tsare mu. To shine Allah ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat, cikin suratul nur kenan. Haka nan gudu wajen yaƙi, Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan, zuwa ƙarshen aya cikin suratul Anfal. Haka nan da aka yi magana kuma wato ainihin innal ladhina taddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Haka nan kashe mumini, Allah ya ce man yaqtul mu'minan Muta'ammidan wa jazaohu jahannama khalidan fiha. Duk waɗannan kun ga mubiqat, nasi na Qur'ani ya zo a kansu. Saboda haka kashe rai laifi ne babba. Me Allah ya ce?
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada sashen ku ya gurin abin da Allah ya fifita sashen ku da shi na wata falala. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da rabonsu da kasansu na abin da suka aikata na lada. Wato walin nisa'i nasibun mimma iktasaban mimma iktasab. Hakanan su ma mata suna da kasansu da rabonsu na abin da suka aikata na lada. Was'alullaha min fadli. A wata, wato a wata wasalullah, amma da nan was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah daga falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Lalle Allah ya kasance ga dukkan komai masani ne, ko ka ce masani ne bi kulli shay, ga dukkan komai, ya san me ke gudana. Wannan aya an faɗi, malamai sun faɗi sababin saukarta, duk da wasu kuma sun ɗan yi magana akan wannan sababin saukar wajen cewa ya dace ko akwai abin duba a kai. Cewa wato ainihin Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ya Rasulallah, yaghzu rijal wala naghzu walana nisful miras, fa anzala Allah wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Ummu Salama take cewa wa manzo, ya Rasulallah, a maza suna yaƙi, mu kuma ba ma zuwa yaƙi. Yaƙi wani abu ne da ake samun falala ta shahada, ake samun lada mai girma, ake samun aljanna. To mu gashi mu ba farlanta mana yaƙi ba. Kamar tana ganin su mata maza sun tsere mana kinan da abubuwa na lada. Sannan walana nisful miras, sannan mu muna da rabin gado, su ko suna da kashi biyu, mu ko muna da rabin nasu. To sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada sashin ku ya riƙa wato ainihin gurin wani abu da Allah ya fifita sashin ku da shi. Allah ya fifita maza da jihadi, ku mata ba ku wannan jihadin ba. To kada ku yi burin wancan abin da Allah ya ba su na falala, ku ce kuma sai an ba ku irin wannan abin da ake nema. Ai shine yadda ta Ubangiji da kuma samun lada. Ai haka ne ko? To in ko haka ne, lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da duk wani rabo nasu na abin da suka aikata, yaƙi da suka tafi suka yo, suna da ladan yaƙin su tunda an farlanta musu. Ko kuma irin abin da aka farlanta maku ne da ya shafe ku kuma mata, walin nisa'i nasibun mimma iktasaba, su ma mata suna da nasu rabon na abin da suka aikata na lada. Kinan kowane da abin da aka farlanta masu, aka ɗora masu. To in suka yi, kowane ɓangare suna da ladansu, ba wai waɗancan sun fi waɗancan ba ne. Allah shi ke ba da ladan, shi ke farlantawa, shi ya ɗora ma maza yaƙi, bai ɗora ma mata ba. Har ma da aka tambaya annabi ya ce ai aikin haji shine yaƙin mata, ko shine jihadin su. Amma jihadi na ta ɗau bindiga ko ta ɗau takobi ta ɗau waye, ba ɗora mata ba wannan. Wanda ke nuna maka bambancin mace da namiji, Allah ya bambanta aikin su, ya bambanta kowa da abin da aka ɗora masa. Yanzu ka ɗauki ɓangaren tarbiyya, kai ba ma tarbiyya, tun daga ɗaukar cikin da renon cikin da haife cikin, bayan nan da renon ɗan tun yana laƙuƙu da ba shi nono har ya kwari, har ya girma, har ya fara cin abinci. Wannan aikin da aka ɗora ma mata, kai za ka iya shi? Ashe kaga abin da suka aikata Na aiki a wannan ɓangaren, to fa suna da ladan sa'ana. Wanda kai an ɗora maka namiji, ko kwana ɗaya ka baka da yaro jariri ko kwana saboda uwar shi ba ta nan, na tabbatar ɗauka za ka kai makanwaka ko yanka ka ce kai a yi haƙuri, ba za ka iya ba, saboda ba aikin ka ba ne. Ko ka kai ma babarka, ka ga wannan aiki da aka ɗora masu su, kai ba za ka iya shi ba. To balle ko da a ce cikin kai ma za a baka ɗaukar ciki. Tibi tibi kenan. Kai mana ɗa namiji, a ce kai za ka ɗau ciki ka tafi wurin aiki da ciki. Wallahi wato wanda wai suke cewa maza da mata duk ɗaya ne ɗinan, ba su da hankali, ba su ganewa. Allah ya yi tsarin sa, kai ka zo ka ce Allah bai iya ba. Ai abin da suke ba za ka iya ba, kai ma abin da kake ba za su iya ba. Shine nan Allah ke bayani cewa da rijalu nasibun min maktasabu wa lin nisa'i nasibun min maktasab, was'alullaha min fadlihi. Ku roki Allah daga falalarsa. Duk abin da ya ba ku, wato ya ce ku yi, to ku yi, a nan falalar take. Yanzu ka dubi zuwa masallaci tsakaninka da mace. Kai aka ce sallah sai ka zo masallaci, wajibi ne ka zo masallaci. Ita ko aka ce te sallah a ɗakin ta ma yafi afdal. Eh, salatul mar'ati fi baitiha afdal. Ko ya fi a ce za ta taho masallaci, in ta zo ba za a hana ta ba, amma ta ya ɗakin ta yafi. Kaga ladan da za a baka ka taho shi za a bata, ita tana gina nata ta huta, amma kuma za a bata lada irin naka. Dan haka Allah ya bambanta. Ko kamar yadda kai ma naka ayyukan da aka ɗora maka ba za ta iya ba, inda za a ɗora mata ita za ta fita. Yau ranar nan da ake koɗawa, ka je ka ga mata masu aiki, ka ga yadda ake marƙabu da su. Ta yi laushi kawai malam, ba za ta iya ba. To ga azumi kuma ta ce za ta yi abin da namiji zai yi, sai ka ba zai yiwu ba, sai ‘yan kaɗan a cikinsu, wannan kuma ba a kiyasi da su ko. Saboda haka abin da Allah ya tsara mu bari mu tafi a kan shi shine zaman lafiya. Allah ya ce inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Lalle Allah ya kasance ga dukkan komai masani ne game da abin da ya dora ma maza da kuma abin da ya dora ma mata da fifikon da ya sa tsakaninsu. Wannan shine wasu ke ganin sababin saukar. Wasu ka ce a'a, maza ne suka nuna damuwarsu cewa gashi su za a ɗora masu aiki ya fi na mata, amma kuma wajen lada a ce duka ɗaya ne. Ko duk abin da maza da mata suka aikata an ce dai za a ba su lada, zai fara daga 10 ya tafi a ninka shi har 700, ba wani bambanci. Sai maza suke nuna damuwarsu, to su mata abubuwa rabin rabin namu ne, amma kuma lada ɗaya. Shine aka ce wannan falalar dai kada, wato abin da Allah, kada ku damu da fifikon da sashi Allah ya yi ma sashi akan sashi. Haka Allah ya tsara tsarin, kar a damu, kar a nuna damuwa tsakanin sashi zuwa sashi. Me Allah ya ce?
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na'am, a nan baya can akwai hadisi da Ibn Kasir ya kawo, tabbataccen hadisi cikin Bukhari, ƙarin bayani akan kada kai burin abin da wata falala da Allah ya yi ma wani a kanka, kai burinta. To an yi istisnai, akwai inda za ka yi buri da fata ɗin. Buri shine wuri biyu ya inganta cewa mutumin da Allah ya ba shi dukiya yake halakar da dukiyar wajen gaskiya, ɗaukaka addinin Allah, taimaka ma bayan Allah, to za ka iya ganin wannan ka ce Allah ka bani dukiya irin tawa ne, kuma ka bani ikon aikata ta irin yadda yake aiki da ita. Na biyu, mutumin da Allah ya bashi ilimi yake aiki da ilimin, shi ma za ka iya buri da fata ka ce Allah ka bani ilimi irin nawa ne, kuma ka bani ikon aiki da ilimi irin nawa ne. Wannan wuri biyu shine kadai aka ce ya halatta ka yi gibda, amma wani abu daban na falala Ka kira ka ce wane irin kaza na wane Allah ni ma ya bani. A'a, kai dai roki abin da zaka roƙa wurin Allah kawai kai tsaye. Kun gane da kyau? Wasu sun ƙara sharhi, sun fito da abin ƙarara. Wasu malaman ba ka fitowa ka ce Allah ka bani dukiya kawai irin ta wani, ka ja baki kai shiru. Sai in yana aikin alheri da ita zaka ce ka bani dukiya irin ta wani, kuma ka bani ikon aiki da ita irin yadda wani yake. Amma yau sai ka ji wani ya ce Allah ka bani dukiya irin ta ɗan ƙaruna. Ɗan ƙaruna, a ba ɗan uwa, ɗan ƙaruna baka san da ya sami dukiyar tawaye yayi ba? Ba tawaye mu annabin zamaninsa ba, kuma aka halaka shi da dukiyar gabaki ɗaya. To ka ce a baka ma, a kaddara za a baka, yana za ka saka ta? Kana da bankin da za ka kai ka aje zamanin kidnapping ɗin nan? Ɗan uwa, yau ai bai kamata ka ce dukiya, ka ce Allah ya baka dukiya wacce za Allah ya baka ikon aikin alheri da ita. Amma ka ce abu irin na wani Allah ka bani, malamai sun ce wannan wato shishigi ne ko ba daidai ba ne. Ayar da malam ya karanto mana, wacce ita ce ta ƙarshe, wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Allah ya ce li kullin ja'alna mawaliya, wato dukka kowa, wato ana nufin kullu a nan wurin, wato mun sanya ma kowane magada, mun sanya ma duk, wato mimma tarakal walidani wal aqrabuna ja'alna mawaliya kenan, waɗanda suka mutu, a mimma tarakal walidani, abin da mahai wato iyaye biyu suka bari, wal aqrabuna, da ƴan uwa makusanta biyu, to mun sanya masu mawaliya, su ne warasa kenan, masu gadan su. Eh, mun sanya ma iyaye biyu ko ƴan uwa makusanta biyu, mun sanya masu masu gadan su. Kenan bayani ne na gado aka koma kuma ana ƙara bayanin shi, cewa yanzu ba haka ake kara zube ba. A'a, cewa zan iya ɗaukar ɗan wani in ce nawa kuma ya iya gado na, ko kuma a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam da aka yi hijira, yakan ɗauko wannan sahabi muhajiri ya haɗa da wancan ansar, ya ce wannan ɗan uwanka ne, ku je ku zauna, kamar yadda aka haɗa Sa'ad bin Rabi da shi da Abdurrahman bin Auf. Annabi ya haɗa su. Shi Sa'ad shine ainihin ba ansare mutumin Madina, shi kuma Abdurrahman muhajir. Ya je da suka tafi ya ce to yanzu ga shaguna na nan, ka zaɓi a raba, ba ka rabi ka ɗaure. Ga mata na nan su leƙo, ka zaɓi wacce kake so in saki, kai kuma ka aura. Komai ya raba kenan, ka kamar raban gado kenan. Abdurrahman ya ce Allah ya sanya ma dukiyarka albarka da ahalinka, nuna ma hanyar kasuwa. Ka ji mazaje malam, ba 'yan aci a kwance ba. Yau kayan kai ne shi kenan, ga shaguna ga dukiya, sai ka miƙe kafa, banza ta faɗi. Wasu sahabbai ba haka suke ba. Ya ce a nuna mai kasuwa. Abdurrahman ya je fara kasuwanci kaɗan kaɗan yana yi. Lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, annabi ya ce a kawo a taimaka, za a tafi yaƙi na musamman. Sai ga shi ya aje dawaki suna harbin iska, jira suke wa zai hau a tafi yaƙi. Ya kawo su, annabi na murmushi yana jin daɗi, ya zama hamshakin mai kuɗi. Allah ya sanya albarka cikin dukiyarsa. Dan cewa ya sai da na riƙa jin ko dutse na ɗaga in ce a saya a Madina za a saya, dan albarka da Allah ya sa a dukiyata. To kaga wato ƴan uwa kenan. To wannan abin ne Allah ke so ya rushe, cewa yanzu gado mai yin sa shine wato iyaye da kuma ƴan uwa makusanta, ko kuma su abin da suka bari to mai gadon su suke gada, ba wannan ƴan uwantaka da annabi ya haɗa ba ta sahabbai, ba su ne za su gado ba, wannan an share ta. To an nuna man lokaci kuma ba na so karatun ya fita cikin abin da ake ɗauka. Ina jin watakila ayar ba za ta fassaru gaba ɗaya ba, sai mu tsaya nan. Abinda muka ji wanda na faɗi daidai, Allah ya mana tare a alada. Abinda na kuskure daga shaitan ne, Allah ya gafarta. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa.